Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa. Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidi wujudi kai mana afuwa. Abin duban Allah abin da kan nema sai ya yi maka. To ka ce ji tausan masu ƙaunar ka dan ƙaunar da yake maka. Mun zama a cikin wani yanayi shi ya sa koken mu muka yi maka shugaba ka faɗa na sai mana. Duk da dai mu bayi ne da raunin mu ke sa aikata kuskure shi ne kullum ramani ya bisa na tudu da na gangare. Kai ka duba nan mu da ayyukan mu kawai zunuban mu ka kankare dan isar sunan ka maɗaukaki ya ilahi kai mana afuwa. Rabbana ka ji tausan al'ummar shugaba ka cire masu matsala littafin ka gai mana dan tsayuwar sakan faralin ka da nafila. Ya yi gidan noma don saduwar da ya yi da kai ya hamdala rangwame za ka yi mana domin fitintinin kullum dariya. Ya mu dan wanda kai kira shi da suna Ahmadu. Rabbana don sunan nan da ya ambace ka yau. Kai ka dai ce ne wallahi kai ka zamto farki Ahmadu mutuncin annabi wanda ka san girgije ya yi wa inuwa. Lidibi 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 a ya annabi ba ka sassauta mana afuwa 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 ya afuwa rangwanta mana. Kuskuren da muka yi maka don sayyidi Rasulallah ya ce mana rabbana mun tuba mun gane laifukan da muka yi maka sun yawa. Girgije ka sarrafin zuciyoyin mu Allah yanda ka so muke kai ga burin ne bayan ka
Kuma masu yawan sabo muke.
Kar ka dubi halin mu da ayyuka
dubi annabi mu ne mun fake ya Rasulullahi ka ce wannan da ya yi mana afuwa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Wani majingina madafa mafaka.
Rasulullah san kashi kawai na riƙewa. Yasa farko ya Ubangiji sun sami waye. Wani dawa sarkin da shi ya kaji tuwaye.
Waƙar barkin zuwa da
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa. Ka fara bugawa kuma cecen kowa
Kira da kirawa.
Kai mai aikin kan mutanen nan gawa a ciki sashi.
Baki
na magautan nan wanda ba su so da riski. Halalar annabi dai sarki ne ɗauke a bisa maki wannan sarar su ke karɓewa.
Majingina
Madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Cewa Amurka ta wuce kitawa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Mutane ga su a gaba su mai gida su waye.
Shugaban masu yabo ka sha yabo ko waye. Daga nan ja kamar shehun sarkashi da kiyaye.
A ranar harshen kashi gaban dubawa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Ta gare ka
Zance wanda kai ma ta rabu har shi kai ma zance wa yake kwance kullukan da aka ziyarce
Sannu baban Fatima lafiya ta gawa.
Kai kadai kake ganewa, hannun sarki na mai shiga da fitowa, kai ka zauna madubin da kauni ke dubawa, sannu ɗan dangi
Ginshiki abin damawa.
Ya zamo jarina, ya zamo cina sutura kan harkana, ya rage tsarin ya bari ka buɗe idona, kai cikin mai kallon wani kai
Ganewa.
Aikin da na faɗa ya ba da kawo ya maulaya. Aikin da na faɗa ya ba ka damu gare ka ya maulaya. Bismillahi da shi ne farko, da bi guda mai iko, shi ne ajiri shi ne farko, fili mai guda ba shi farko,
Wai isa mutum mai
Shi da manzon tsira, shi da shugaba baya kura, ko bishi ya tsere tsara, kowa kishi fashi ga kara, mun zo da taɓa yi shi. Ƙarshe dai ne mai karɓar komai, mai sarki mahalicin komai, mai maka makayin komai, mai makulin mai so mai komai, hasken kau da gida a gidan shi. Manzo yana da ƙofa shi ma, ƙofar da ba ta ba kai ma, ta bi ka shiga mai girma, kowai kita fashi ka su ma ke ja da ƙungiya ta shaida.